Ba. Yawwa, shi in ka ji an ce wato anharu, ƙoramu a cikin aljanna, wannan kawai an yi shi ne don ƙarin nishaɗi ga ɗan aljanna. Idan ya so zai shiga ruwa ya ɗan wataya, to sai ya shiga ruwa ya ɗan wataya. Shi ɗan aljanna yana da wannan dama ɗin, tunda dama daga sanda aka shiga aljanna, Allah zai ce wa mala'ika ya ga 'yan aljanna ya ce wa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuke so, duk abin da kuka tambaya za a yi muku. Ai a duniya kuma kun yi abin da aka ce muku ku yi, to ku kuma a nan ku ne za ku faɗa abin da kuke so a yi muku, ku kuma za a yi muku abin da kuke so. To shine, to don haka irin wannan korama din tana biyowa ne kawai saboda ƙarin armashi. Kuma duk inda ka san ruwa yake, to akwai ni'ima. Ko da a rayuwar mu ta nan duniya, inda babu ruwa ai akwai matsala, inda ruwa yake akwai ni'ima. To don haka swimming pool ne, gurin wanka ne ya biyo ta ƙarƙashin katangarka, kuma ƙawataccen gurin wanka, tunda wani hadisi ya kawo bayanin akwai wanda ma nasa katangar da ruwan yake ciki mata lu'ulu'i ce, diamond ne kawai aka yi maka katangar, ga ruwa nan a ciki yana fitowa, kuma ruwan na kudura ne, ba wai teku ne ya biyo ta Nilu ko ya zo, ya sunan naku na nan Neja Benue ko yau, wato a ba irin wannan bane ba, wannan na kudura ne, na kudura ne kawai ta cikin katangar gidanka ruwan yake fitowa yake gilmawa. Gashi kyakkyawa, gashi mai tsari, kuma me yanda zaka zuba ruwa a farin envelope, afuwan, a farin kofi zaka zuba ruwa, farin tambulan, yaya zaka ga idan ka jefa abu a ciki tar? To haka in ka zo shi ma swimming pool din cikin aljanna, haka kake ganin komai nasa da yake ciki. Ga waɗansu 'yan mata a ciki waɗanda in ka shiga ne za su taya ka iyo, ga kuma waɗansu nan daga waje. Ai mun gane. To kaji, to shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana, yace tajri min tahtihimul anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin waɗannan katangu, yuhallawna fiha, ana yi musu kwalliya a ciki, min asawira, suna saka awarwaro. Kaga kama a nan duniya mu maza me zamu da wani awarwaro? Awarwaro na mata ne, amma aljanna da za mu sa kayan mu, mu sa kayan mu na dinare da kuma a kwalliya za mu yi sosai. In gaya maka kai, a'a, ai shi sa nakan gaya muku, wanda yake so ya ƙetare ni ko wallahi ya shirya ran alkiyama, ran ne rankin nan ne za a ƙetare ni. Wanda yake so ya nuna matsayi ya bari sai alkiyama, kai aikin da zaka nuna matsayi alkiyama. Amma anan ka zo kana huranci, kana daga kafada, Allah sarki, mutum nawa aka yi wanda ya yi matsayin da ya fi naka yana ƙarƙashin ƙasa, tuni ya zama tarihi, yanzu ƙashinsa ma tsutsa ta gama watandatta, sai abin da ya rage ranar tashi a tashe shi, kuma sai ya tashi sannan ya zo ya bayanin kuma abin da ya aikata. To na haka in ka gane, yi ƙoƙari maza maza, ita tanadin can, ita ƙoƙarin can, ita tanadin can. Duk da dai ba cewa aka yi ka nemi can ka manta da nan ba, a haɗa ke neman sa, amma abin da ake so kada himmaka ta kasance nan ne kawai, ba ruwanka da can, akwai matsala. Ai kai ta ƙoƙari, kai ta aika da kayan ka can, kai ta aikawa fulotin ka na aljanna, kai ta kai kayan gini, ma'aikata ai ta gina ma, yadda da kaje komai ya zama oke, sai ka ga me Allah sai cika maka da rahama, sai ka ga abu ya zame maka daidai. Ina fata mun gane. To shine Allah ya ce za a yi musu kwalliya su yan aljanna min asawira, da awarwaro, awarwaron fa min zahabin, na dinari. Kaga anan kai na.